Har yanzu dai muna cikin babin da ke bayanin falar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shauran al'umma duk baki ɗaya. Manzo Allah ce ni ne shugaban mutane ranar tashin alkiyama, wala fakhra, ba da alfahari ba. Wa ana awwalu man yadkhulu aljannata yawm alqiyamati wala fakhra. Ni ne farkon wanda zai shiga aljanna ranar tashin alkiyama ba da alfahari ba. To sa'an nan sai nuna yadda za a yi ya shiga aljanna, ya ce wa ati babal jannati, sai na zo kofan aljanna, fa akhudh bi halaqatiha, sai na kama abin buɗe kofan aljanna din. Fa yaquluna man hadha, sai a tambaya da an ji motsi sai a ce wane ne wannan? Fa aqulu, sai na ce ana Muhammadun, fa yaftahuna li. Fa aqulu, sai na ce ana Muhammadu, ni ne Muhammad. Fa yaftahuna li, sai a buɗe min ƙofa. Dama ni aka ce sai na zo a buɗe. Duk wanda ya zo rannan bakin ƙofar nan ba za a buɗe ba, ko annabi Adam ya zo ba za a buɗe mishi ba. Annabi Ibrahima, annabi Nuhu, Annabi Musa, duk annabawa baki ɗaya ba za a buɗe ma kowa ba. Abinda aka ce musu sai Muhammadu ya zo. Ya ce wane ne wannan? Ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammad. To shi kenan, dama kai aka ce a buɗe wa wannan ƙofa. Fa yaftahuna li, sai a buɗe min kofan aljanna. Fa adkhulu, sai na shiga. Fa ajidu aljabbara mustaqbili, sai aka kawo sifar jabbar, saboda ranar tashin alkiyama ne, sifatul intiqami, sifatul quwwa, sifar jabarutiyya. Sai na samu aljabbar gabana. Ina mana jabbar gabana? Sai Allah ya tajalli, sai ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi ma dusan Turi Sina a tajalli, Annabi Musa ya gani ko? Da Annabi Musa ya gani sai ya faɗi ya suma. To manzon Allah in Allah ya tajalli ya gan shi sai ya faɗi ya sujjada. Akwai bambanci tsakanin wanda ya gani ya firgita ya faɗi ya suma da wanda yana gani ya faɗi ya yi sujjada. Akwai bambanci ko ba bambanci? Fa asjudu lahu, sai na yi sujjada. Fa yaqulu, sai Allah madaukakin sarki ce irfa rasak, ka tashi ka daga kanka, ya Muhammad. Kaga girmamawa kenan. Irfa rasaka ya Muhammad, irfa rasaka ya Muhammad, girmamawa kenan. Takallam yusma minka, kai magana za a shaurare ka. Wa qul yuqbalu minka, ka faɗa za a karɓa. Me bambanci tsakanin takallam da qul? Akwai bambanci ko ba bambanci? Takallam yusma mink wa qul yuqbalu mink. Akwai bambanci ko duk ɗaya ne? Akwai bambanci ko ba duk ɗaya ne? Menene bambanci? Takallam yusma mink, kai magana za a shaurare ka. Me yiwa a shaurare ka ba yi ma abin da kake so ba, ba haka ba ne ba? Amma wa qul yuqbalu minka, ka faɗa abin da ka faɗa za a karɓa, za a yi maka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. Fa Arfa rasi, sai na daga kaina. Fa aqulu, sai na ce ummati ummati ya rab. Malamai suka ce bambanci a nan shine duk wani wanda ka gani farfajiyar alkiyama ɗin nan rannan tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen annaba da manzannai, kowa yana cewa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Kowa sai ce Allah ya yi fushin da bai taba yin irinsa ba, ni kaina ban san meye matsayina ba yau. Annabi Musa ya ce ni da danki baki ya mutu, ina me zan na san matsayina a yau? Wannan ce na yi ƙarya so ɗaya kuna, wannan ce na yi kaza, wannan ce na yi kaza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da wannan girman wannan wajen da firgita da menene sai ce ummati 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 ya rab, ya rab, ummati ummati. Ma'ana al'amarin al'ummarsa shi yake damun shi. Fa yaqulu, sai a ce izhab ila ummatika. To wannan maganar an shiga aljanna, ana cikin aljanna kenan, an gama da wannan, sai aka dawo wata magana, sai aka ce izhab ila ummatika Faman wajadta fi qalbihi mithqalu habatin min sha'irin min al-imani fa adkhilhu al-janna. Wa'anda aka saka su ta ka je cikin al'ummarka, wanda kaga yana da imani ko da kwatankwacin menene, ka fitar da shi, an baka ceton shi, ka shigar da shi aljanna. Fa azhabu, sai na tafi. Faman wajadtu fi qalbihi mithqalu dhalika adkhaltuhum aljanna. Sai na je waɗanda aka bani izini din, sai na shigar da su aljanna. Fa ajidu aljabbara mustaqbili fa asjudu lahu. Sai kuma na sake gani na biyu, aljabbar yayi tajalli gabana, ina kallon shi, sai na yi sujjada. Fa yaqulu irfa rasak ya Muhammad wa takallam yusma wa qul yuqbalu mink, yuqbal mink, washfa tushaffa. Fa arfa'u ra'si fa aqulu ummati ummati ya rab. فيقول اذهب إلى أمتك فمن وجدت في قلبه مثقال حبة من خردل. Yanzu an ƙara rage abin wanda ka samu cikin zuciyarsa imani kaman ƙwayar menene da menene, menene da menene. Yanzu duk wanda ka samu cikin zuciyarsa akwai kaman kurar taga, komen kankantarsa imani, misqala habatin min khardalin min imani, min al-imani, fa adkhilhu al-jannata, ka shigar da shi aljanna, Allah ya baka izini. Fa azhabu faman wajadtu fi qalbihi misalu zalika adkhaltuhum aljannata. Sai na je waɗanda na samu imani gwargwaro wanda aka bani izini ɗin nan a cikin a zukatansu, sai na shigar da su aljanna. Wa faraga min hisabin nas. Allah madaukakin sarki an yi hisabi, an yi hukunci. Wa qada al-faragu inda Allah shine yayi hukunci. To wa udkhilu man baqiya min ummati min an-nari ma ahli an-nar. To sai waɗansu cikin al'ummar manzon Allah musulmai kenan suna cikin wuta tare da 'yan wuta. Fa yaqulu ahlun nar, sai 'yan wuta, saboda waɗannan sun zo ziyara ne za su fita, wayancan kuwa mazaunin su kenan khalidina fiha abadan. Shi su ce musu to me musuluncin ku amfanin me muku, gashi yanzu yau mu da ku ke cikin wuta, me amfanin musuluncin da kuka yi a duniya kenan? Ma agna ankum annakum kuntum ta'buduna Allah wa la tushrikuna bihi shay'a. Me amfanin musuluncin da kuka yi a duniya, gashi yanzu mu da ku muka saura a cikin wutar. Fa yaqulu al-jabbar, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa bi'izzati, na rantse da buwayata, la u'tiqannahum minan nar, wallahi zan ‘yanta su daga wuta. Fayursalu ilaihim fayukhrajuna minan nari wa qad imtahashu. Sai a aika a ce aje a fitar da su, wayannan na goranta musu a duniya kuna musulunci, yanzu me musulunci ya amfana muku, gashi shaura mu da ku duka a cikin wuta. Sai Allah ce to na ‘yanta su, na ‘yanta su. Karamci, karama daga Allah, rahama daga Allah, na ‘yanta su. Sai a je a ɗauko su daga cikin wuta, sun ƙone sun babbake. Fayudkhaluna fi naril hayat fayanbutuna fihi kama tambutu alhibbatu fi gutha'is sayl. Sai a fito da su daga cikin wuta, sun kokkone sun babbake, sai a je a shigar da su a cikin wata korama, wani ruwa ma'ul hayat ake ce ma wannan. Sai a shigar da su, sai a wanwanke su, sai ga sun toho kaman yadda ake shuka alhibba, wani tsiro ne da yake fita bakin kogi, bakin ruwa, yanzu yanzu sai ga ya girma. Wa yuktabu baina a'yunihim, sai a rubuta akan goshinsu, ha'ula'i utaqa'ullahi, wa'annan ‘yantattun Allah ne, Allah ne ya ‘yanto su daga wuta. Fayuzhabu bihim fayudkhaluna aljannata fayaqulu lahum ahlul janna, sai a je da su a saka su aljanna, fayudkhaluna aw fayadkhuluna aljannata, sai su shiga aljanna. To sai ‘yan waɗanda aka tarar a cikin aljanna ɗin sai su ga akan goshinsu an rubuta ha'ula'i aljahannamiyuna, ma'ana waɗannan daga jahannama suka fito suka zo suka shiga aljanna. Fa yaqulu jabbar bal ha'ula'i utaqa'ul jabbar.
Allah ce a'a, waɗannan ‘yantattun aljabbari ne Allah madaukakin sarki. Eh, aina mahallu shahid na bayanin fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Gashi ko ina ya fada, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Babban mahallu shahid, rannan kowa ta kansa yake, amma manzon Allah yana ummati, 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 ba ta kansa yake ba, za al'ummar sa yake. An fahimta? Sa'annan kuma wannan shafa'a da aka bashi ya je ceto waɗanda ke cikin wuta, komin kankantar imani a cikin zuciyar mutum sai a cire shi, sai a ba manzo Allah izini ya je ya cire shi ya saka shi cikin aljanna. An fahimta? Wannan duk yana nuna daraja da fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan halitta kenan. Eh? Ai manzo Allah tun duniya Allah ya yabe shi da wannan. Ma zagal basar wa ma taga laqad ra'a min ayati rabbil kubra. An fahimta? Ma'ana aka ɗauke shi daga Makka aka je da shi ya hau sama inda bai taba, abin da ba a taba gani ba. Mala'ika Jibrilu ma da ke hawa yana sauka yau da kullum, sai da ya je inda aka shata mishi layi ya ce iyakaci na a nan ba zan iya tsallakawa ba, kai ka tafi. Manzo Allah ya je ga komai, amma Allah ya yabe shi ce ma zagal basar wa ma taga, bai rikice ba, komai yana. Manzo Allah ya ce ya ga kaza, har ya je zanta da Allah madaukakin sarki bai rikice ba. Saboda me? Allah ya kinsa shi, ya sa masa ƙarfin da zai iya yin wa'annan duka ba tare da ya ji tsoro ko ya rikice ba, saboda habi shine ana habibullah. Ba haka ba ne ba? To shi yasa da aka zo ranar lahira, dama Allah ya kinsa shi, ya ce ni ne zan yi musu ceto, ni ne zai musu khutba in suka, ni ne zai musu kaza kaza in suka yi kaza. To Allah sai Allah ya kinsa shi, ya sa masa ƙarfin zuciya, ya sa mishi zantuttuka, ya sa mishi komai da komai, ya bashi izini ya zo yana magana, yana magana, yana musu bayani, annaba da manzannai kenan. An fahimta?
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.